Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe yana ci
Lafiya, daga ina kuma haka? Ya na ganka cikin wannan yanayi?
zai ci da addini. Komai in ka shuka dole ka girba
Wallahi tallahi na ga rayuwa.
Komai in ka
In ban taɓa sanin zan wulaƙanta a rayuwa ba. Kuma dama sai da aka gaya min duk abin da zan yi in duba Allah.
Wannan gaskiya ne. Yanzu a bayanin da kake na gamsu. Kana nufin cewa duk abin da kake ka daina?
Eh.
To alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Dama kullum ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirye ka. Ka gane abin da kake kuskure ne. To tunda ko ka gane, babu abin da zan ce sai dai in ce na godewa Allah.
To dan Allah dan annaba zan tambaye ki. Har yanzu kina so na?
Me yasa ba zan so ka ba? Ai halayyanka ne dama abun gudu a gurina. Don haka na yafe maka duk wani abin da ka yi.
Na gode. To yanzu ina dai fata dai ai biki izza bara'i ba ko?
To ina dalili, gaya min dalili. Mutanen da suka ɗauki ‘yarsu suka baka a irin halinka, a irin ɗabi'unka da ya jaye-jayen maganarka, amma duk suka rintsa idanunsu suka ɗau ‘yarsu suka baka. Kuma a ce sakamakon da za ka yi musu kenan? Ka gaya min, ɗan sanda ne kai mai aikin dare, ko mai gadi ne kai mai kai aikin dare, ko ɓarawo ne kai wanda kake kaiwa ƙarfe 11, 12, har 1 na dare baka koma gidanka ba. Kuma su mutane ka dake ta. Ka gaya min, ka nuna min tikitin ka ko kwarasitsin da ka yanka ka siyo jaki.
Malam, muna zaton an masa aure zai gyaru, ashe abin ba haka ba ne. Malam dai a ci gaba da taya ni addu'a, Allah ubangi, Allah ya shirye shi.
Wace irin addu'a?
To malam, nema ya kamata a ban dama ta.
Damar me?
In kun ji ta ne an binciki nawa, duk ran da ne magana, duk ran da ne magana, da ne magana na ce sai ta ce a wai ba daina ta ba, ni ba daina ba, da ne magana sai ni ba daina ba, ba daina.
To tsaya a nan gurin. Me isa ta ce ba dai nata ba? Abin da ya kora ta ta faɗi haka. Eh? Da ka ji mana alheri kai mata, ka ce ba ta ce ba dai ta karɓa ba, kai ko a'a sharri kai mata.
Ina ganin kai ka fara.
Ya kamata a gane da tusar banza gwamma mai dalili. Da ka je waje a ci mutuncin ka, ka dila ka haƙura ba yadda za ka yi, gara ka haƙura matar da ka aura ta ɓata maka kuma ka haƙura ka samu lada.
A ni dan tasha ne in zan ƙyale a zagi malam na bari.
To ai kai ma ka zagi malam tunda malam ya ce bari ka ƙi. Ka zagi malam.
To da ta zage shi kai ka fara zaginta, saboda haka kai ka janyo masa zagin ba wani ba. Hanni ma sai ta zaga.
A ke kya haife shi ya yi bari a zage ki? Eh?
Hajiya, ko za ki gane wannan kayan?
A'a, ban gane ku ba, daga ina kuke?
To mu daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam muke. Human right.
Sunana Zainab. Ina ɗaya daga cikin hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab sunan uwata ne da ke. Ku taimaka min dan Allah yarinya, dan Allah dan Annabi.
Ba zancen sunan mahaifiya a cikin wannan sabga ta aiki, domin mu muna yin aiki ne tsakani da Allah domin kare haƙƙin ɗan adam. Saboda haka babu abin da zai danganta ni da sunan mahaifiya. Saboda haka Hajiya, ki yi haƙuri mu wuce.
Me nai ni ban yi ni komi ba wallahi.
Hajiya, dan Allah ki duba kan ƴaƴan bayin Allah yanda yake azabtar da su, wasu ki aika su gidan wanke-wanke wajen masu abinci, su ne kan danja, ₦30 ₦20 ake biyan su a rana. In yi adalci yanzu abin da kika yi, Hajiya?
Yanzu dai ku dakata din na ji, tunda mu ya mu ne da ku nan ba mai kanin mu ba, sai kun kai ni ofishin ku ba. Dan kwai dan wani abu da zan ba ku daga yau na daina duk abin da nake.
Ba na so, ba na so, ba na zo aiki ba ne domin in karɓi irin wannan abubuwan.
Dan Allah ba zan kuma ba, wallahi ba zan kuma ba.
Hajiya ki wuce, mu je, mu je kawai, mu je kawai, mu je, mu je,
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je,
Ba zan kuma ba. Allah
mu tafi, mu
mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
ba zan kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaho! Inna lillahi.